من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. All praise is due to Allah who taught the Quran. He created mankind and taught him clear expression. May the peace and blessing of Allah be upon the one who received the glorious Quran from the all-wise, all-knowing Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his household, his companion, and all those who follow his righteous way until the day of judgment. My name is Abdulaziz Abba, and inshallah, I will be your anchor for today's blessed occasion. We all know that we are gathered here to celebrate our wards who, in Allah's infinite blessing, give them the ability to complete the recitation of the glorious Quran. It is indeed a great achievement. Muna ma iyaye, ‘yan uwa maza da mata, barka da zuwa wannan taro, taron saukan karatun Alƙur'ani wanda aka shirya don mu taya ‘ya'yanmu, ƙannenmu, jikokinmu murnan saukan karatun Alƙur'ani. Lalle wannan babban daraja ne, babban matsayi ne, kuma babban natija ne a ce mutum ya samu ya karance Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa. Sabida Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani ana ba shi lada a kowane harfa. Sai yake cewa baya nufin alif lam mim harfa ne guda ɗaya, sai ya ce alifun harfa ce mai zaman kanta, lamun harfa ce mai zaman kanta, sannan mimun ma harfa ce mai zaman kanta. Da haka idan mutum ya ce alif lam mim, kamar ya samu lada 30 ne. Sannan shi kuma Allah yana ninninkawa ga wanda ya so, ya danganci irin niyyanka da kuma ƙwazonka. To Allah ya sa waɗannan yara namu sun dace da irin wannan lada. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu gayyaci Malam Ismail Yunus, Abu Yunus, ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا Huwa Rahmanir Rahim. Ya Allah, muna tawassali da salati ga manzanka da muka yi, da suratul Fatiha da muka karanta, da kuma sunayenka masu tsarki da muka kira. Allah, muna roƙon ka sanya mu wannan taro albarka, ka sanya albarka a cikin shi. Duk albarkar da ake samu a Qur'ani, ya Allah, ka kaddara muna daga cikin masu samun ta. Ya Allah, muna roƙon ka jagororinmu a wannan santa, Allah ka ƙara musu albarka, ka taimake su akan dukkan harkokinsu. Ya Allah, muna roƙon ka dattawan nan da koda yaushe suna tare da mu, duk wani abu da ya taso, Allah ka sa musu albarka a rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙon ka malamanmu masu karantarwa a Islamiyya da karatu tsakanin magariba da isha, da limamai da sauran ma'aikata na wannan santa, ya Allah ka ƙara musu albarka. Allah, muna roƙon ka iyayenmu mata, Allah ka yi musu albarka, ka ƙara musu jagoranci a gidajensu da jajircewa da biyayya ga mazajensu. Allah ka ƙara musu albarka. Ya Allah, muna roƙon ka ɗaliban nan da suke karatu a wannan guri da wanda suka sauka da wanda za su biyo baya, Allah ka ƙara musu albarka, ka ba su ilimi mai yawa mai amfani, ka tsare mana su daga dukkan sharri da mu da su gaba ɗaya. Ya Allah, dukkan mahalarta taro da suka zo gurin nan, ya Allah, muna roƙon ka yi musu albarka, ka tsare kowa, ka mai da kowa gidajensu lafiya. Allah ka yi musu albarka da mu gaba ɗaya. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin, ya Zal Jalali wal Ikram, ya man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa as-sami'ul basir. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha lana ya arhamar rahimin, ya Zal Jalali wal Ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malam Ismail Yunus, may Allah reward you abundantly. May Allah accept our prayer and guide us to what He likes and what pleases Him. Inshallah, the next item is recitation from the glorious Quran by one of the pupils. Remember, while the Quran is being recited, we are encouraged to remain silent and listen to the wisdom of Allah so that we may be blessed. The person that is going to lead us in this recitation is Abdul Quddus Adam Musa. Where is Abdul Quddus?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله.
التكبير، التكبير. I believe we can do better. This is indeed a beautiful recitation. So please, a better takbir. At-takbir. So, inshallah, the next item is the introduction of dignitaries, graduating pupils, and welcoming address by the Chief Imam of the center. It is an honor to invite Imam Umar Abba Ummate to give us his opening remark and welcome address.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'adu, assalamu alaikum. Ina taya 'yan uwa murnan amsa wannan gayyata. Duk inda za ka ga za a yi taro irin wannan, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa shi yake zuwa wurin taron. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da alkhairin da ke ciki. Zan fara gabatar da Deputy Chairman na wannan center, Alhaji Nasiru Isa Wamban Kabi. Sannan akwai uba ga wannan center ɗin, shine Alhaji Kasimu Ibrahim, mun fi sanin shi da Baba Kasimu. Sannan akwai malaminmu wanda muke alfahari da shi a garin nan na Abuja. Ni na yi karatun Bulugul Maram a wurin shi da Sifatu Salatin Nabi, kuma albarkan karatun da ne a wurin shi na soke ta a cikin masallacin nan. Mun soke Bulugul Maram, mun soke Sifatu Salati har sau biyu. Shine Sheikh Idris Yunus, shine imam na masallacin MSS na ƙasa gaba ɗaya. Wa alaikum assalam. Sannan akwai Alhaji Abba, Alhaji Abba Adam. Tunda muka ƙirƙiri wannan center ɗin, Alhaji Abba da iyalansa gaba ɗayansu a nan suke karatu. Kuma abin da ke mun baƙin ciki a yau shine 'yar shi ta ƙarshe za ta fita. Sai na ce Allah ya sa ba rabuwa zai yi da mu ba. Sai akwai Alhaji Idris Kasim ko? Na'am. Wa alaikum. In kun ga alaman fuskan shi akwai alaman bacci, sabida mahimmancin taron ya taho. Muna mai barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Hassanu Ɗan Amu. Akwai Alhaji Usman Mala.
Wasu ban iya tuna sunansu, sai dai sunan 'ya'yan ne nake iya tunawa. Amma duk da haka muna musu barka da zuwa. Sannan akwai uwa Hajiya Husaina Baba da ita, muna ma Hajiya barka da zuwa. Ba zan manta da iya, ba zan manta da matata ba ita. Hajiya Fatima Ishaq, an gane ko? Ba zan manta da ita ba. Allah ya ƙara mata albarka. Sannan sai ɗalibanmu da za su yi soka a takbir. Akwai Salim Tijjani Abubakar, akwai Hanif Hassanu ɗan Amu. Su waɗannan ɗaliban namu sai babansu yana aiki a Foreign Affairs, sai da suka tafi Saudiya suka shekara 4, amma da suka dawo kuma suka zo suka ci gaba da mu. Gashi Allah ya ƙaddari su ma za su samu certificate na wannan center ɗin. Sannan akwai Khadija Abba Abdullahi, akwai Aisha Usman Ambursa, akwai Fatima Usman Ambursa, akwai Maryam Kabir Ibrahim, akwai Hafsa Ahmad Bashir, akwai Baraka Abdulmu'min, akwai Shamsiya Adamu, akwai Ikram Usman Mala, akwai Fatima Kuta Ibrahim, akwai Humaira Ibrahim, akwai Aisha Abubakar, akwai Maryam Hassanu Ɗan Amu, akwai Maryam Umar Dangi, akwai Mufida Mustapha Kawoje, ita yana ganin bata zo ba. To waɗannan yara su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta muka koya musu tun daga Fatiha har zuwa Nasi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu albarka. Akwai wanda na manta sunan shi, matashi ne, ƙani ne a gare ni, shine Alhaji Uzairu mai turare. Duk abin da muke a santan nan za ka gan shi a wurin. In ba mu da diesel ma ya ji an yi ihu, zai je kawo diesel. Duk abin da ake nema yana ƙoƙari ya yi a kai, kuma matashi ne, an gane ko? Don haka yana da kyau matasa su ƙoƙari su koyi da irinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka. Sannan akwai Alhaji Abdurrahman Tagwai, shi yana kan hanyar zuwa. Sannan akwai mai sarauta sarkin yaƙin Bauchi Alhaji Sagir, shi ma yana nan tafi. Insha Allah in ya zo mai gabatarwa zai gabatar da su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗalibai masu sauka, Allah ya sa albarka abin da kuka karanta. Abu na gaba shine gabatar da lecture. Mai gabatarwa shine babban imam na MSS headquarters, Sheikh Idris Yunus. Insha Allahu zai tattauna ne akan illolin shaye-shaye ga matasa a cikin al'umma. The guest speaker, insha Allah, is going to discuss about the effect of drug abuse to the society. Malam Idris Yunus, falyatafaddal mashkur.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, Allah Ubangiji yawa wannan, musamman dai malamai da kuma iyaye waɗanda suka tsaya suka ga cewar wannan gurin ya kai wannan gacin, Allah ya masa albarka. Akwai yaro Abdul Kudus, ina ganin da ya zo ya yi karatun Alƙur'ani, ya karanta Suratul Rahman, Allah ya masa albarka. Ban san ko mutane sun lura da makharijin huruf ɗin yaron ba, kamar yura'iha sosai, yana damuwa da ita, inda har ya fara karatunsa ya ƙare yana lura da makharijin huruf, kowane harafi na fita daidai. Kuma abin da ya bani sha'awa shine muryarsa ce. Ban san ko an gane yanzu, irin yaron muryarsa ce, kuma duk da muryar akwai yaranta a ciki, amma ta shiga. In mutum yana sauraro zai ji ana karatun ƙur'anin, kuma abin yana sauka yana haɗuwa. An gane me nake nufi? Da karatun da kuma yarantar suna tafiya tare. Allah ya masa albarka. Su malaman Allah ya masa albarka, iyayen kuma da suka tsaya a kansa, gaskiya a ƙara jurewa, Allah ya ba da lada ga baki ɗaya. Abin da aka ce za a bayani akan illa ce ta shaye-shaye, ina kallon wannan ba malamin addini ba ne kawai zai da a ce an samu ɗan NDLEA, ina kallon is in better position ya mana bayani akan illa ta me ta shaye-shaye, ba ma malamin addini ba ne gaskiya. To shi yasa lokacin da aka ce zan yi magana akan illar shaye-shaye, ina ganin ko jiya ko shekaran jiya malam ke ƙara gaya min ne ko yaushe. Wato abin da ya zo a zuciyata shine ba na buƙatar in buɗe ƙur'ani ko in buɗe hadisi, domin wani abu ne a yana muna kallo. Akwai abubuwa da dama waɗanda in suka shiga cikin al'umma an samu matsala, wanda suna shiga cikin al'umma an samu matsala, kuma shi ne matsalar da muke ciki yanzu. Domin in muka ce za mu yi magana akan illa ta shaye-shaye, ba matsala ta bace kadai, ba kuma matsalar gwamnati ba ne, ba kuma matsalar al'umma ba ce, sai an haɗa kai gaba ɗaya har mu iya kaiwa gaci wajen warware wannan matsalolin. Idan al'umma ba ta rabu da 'yan shaye-shaye ba, ƙwaya ƙwaya, idan al'umma ba ta rabu da bokaye ba da 'yan tsubbu, wannan al'umma babu ita ba zaman lafiya. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu, shaye-shaye da kuma 'yan tsubbu, waɗannan bala'in matsala ne a cikin al'umma. To kuma sai lokacin da al'umma suka fahimci haka, suka fahimci yaƙi ne za a yi na musamman ga waɗannan abubuwa kafin mu zauna lafiya. Ba mu jin daɗin 'ya'yanmu in suna shaye-shaye, al'umma ba ta jin daɗinsu in suna shaye-shaye, yaro baya morar kansa in yana shaye-shaye. Kan nan kuma mafiya akasari duk yaron da kaga ya fada a cikin shaye-shaye, akwai gudunmuwar da iyaye da al'umma suka yi wajen wannan aikin, ko sun sani ko ba su sani ba. Asali ƙa'ida ta addini na shari'a, duk abin da yake zai bugar da ɗan adam ya sa ka rasa hankalinka, giya ce kuma haramun. Magana ke cewa kullu muskirin, ya ce khamrun, duk wani abin da zai iya bugar da ɗan adam ya sa shi maye, in ma magani ne, in ma wata ƙwaya ce, in ma wani abu ne ɗan adam zai aikata ya sha shi, wannan abin giya ne kuma haramun ne. Daga cikin manyan kaba'irai akwai ta. Idan ɗan adam yana yin ta, ba a yafe masa don mujiradin kawai ya ce astaghfirullahi, sai ya daina kuma ya yi tuba. Kenan in muka ce tuba shine ɗan adam ya bi matakai na daina wannan abin, ya daina, ya yi nadama, ya sauransu, ya bi hanyoyi na barin wannan aikin kafin Allah ya karɓi tubansa. In aka mutu ana kai, Allah na iya ƙona ɗan adam ya shigar da shi wutar jahannama. Da aka ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ism wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Idan kaga Allah ya fi wa ɗan adam sauran zunubai, sai ya bar wannan kaba'ira ɗin. Allah ce waɗanda suke nisantar manya-manyan kaba'ira da kuma zunubi, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, wanda ni da kai duk muna yi, mukan yi laifi ba san mun yi ba. Allah na yafe mana ko ba mu yi istighfari ba wa'annan, amma sai mun nisanci wa'annan manya-manyan. To cikin manya-manyan nan akwai wannan shaye-shaye da ake yi. Shaye-shayen bai tsaya ga maza ba, bai tsaya ga yara ba, musamman cikin al'ummarmu, bai kuma tsaya da 'yan mata ba da kuma matan aure, kowa na yi.
Akan wahalar da malamai sosai, mutane a je a yi taiwa mace ruƙiya, wallahi ƙwaya ta sha. Da yawa daga ciki ƙwaya ce mujarradi. Akwai lokacin da nake nan Banex, an kamun wata mace wai tana da irin wayannan matsalolin. Na yi ta masa ɗan tambayoyi, ka ce ai a nemo abin nan malami. To mun ɗan tattauna, na ce a kawo min ita mu ɗan yi hira. Da muka yi hira dai ƙarshe dai sai na fahimci 'yar ƙwaya ce. Kuma shi uban bai san tana shan ƙwaya ba, mahaifiyarta ba ta san tana shan me ƙwaya ba, amma na kira wasu ƙawayenta sun tabbatar da cewa fa tana ɗan taɓawa. Shi kuma abin da uban ya ɗauka, ya ɗauke ta shi is so innocent a ce ta sha ƙwaya, amma 'yar ƙwaya ce. Ba mu iya cewa kawai ku daina, sai mun koma mun duba root of the problem ɗin mun warware. Yau matsalar da muka tsinci kanmu a kai, kun ga wannan matsalar na 'yan waɗan ba kuna kallon na tattara mutane a daji ba, a kwashe mutane, a kashe jama'a, a yi ɓarna, a yi sauransu. Wallahi in akwai abin da yake edin wannan ya kawo wannan bala'i, akwai shaye-shaye a cikinsa. Zan ba ku misali, akwai wata unguwa da muka yi nan, in mutum yana garin Abuja ya san Keta ai. Mun buɗe wata santa a Keta ta da'awa. Wato mun samu waɗannan Fulani a wannan lokacin da suke nan area. Kun san me suke? Duk abin da kake tunanin ana sha suna sha, ƙwaya da sauransu. To babban problem ɗin da aka samu, mutum ɗin da ya fara shaye-shaye, legitimate business baya iya maintaining ɗin wannan lifestyle ɗin. Duk mutumin da ya fara shaye-shaye, to wato sana'a ta halal ba ta iya ɗaukan nauyin wannan rayuwar da ya fara. Shi yasa daga lokacin da kika ga ɗanki ya fara miki ɗauke-ɗauke me a gida, to ki san wani abu ya faru. To shi sa mutumin da aka wayi gari yana ɗan kiwon shanunsa, ya je ya dawo a sai da nono da sauransu, yanzu ya fara shan ƙwaya, yana shan crack, yana shan wasu abubuwa, rafinol, abubuwa iri-iri yana sha. Wannan sana'a ba za ta iya ne ɗaukar nauyin wannan rayuwar da ya shiga kansa ba, wallahi sai ya fara sata. To shi sa in ya ce wai business zai riba, ba ta iya maintaining ɗin sai da ƙwaya, sai kai sata. Shi sa daga lokacin da kika bar ɗanki ko ka bar ɗanka ya fara shaye-shaye, na farko ki gane kin fara samar da mahaukaci kuma kin samar da ɓarawo. Sata zai fara ma don daga gida zai fara, domin daga lokacin da yake so ya sha wannan abin ya shiga cikin wani tashin hankali. Wallahi duk yadda za a iya samu kuɗi zai, in ya ga wani a hanya zai iya buge shi ya karɓi kuɗinsa, ya karɓi handset, ya karɓi sauransu, ya je ya yi wannan shaye-shayen. Kuma za ka yi mamaki, sai ka zo ka tarar kai kana da miliyoyin kuɗi a gida, kana da manya-manyan gidaje, kana da manya-manyan motoci, amma an kama ɗanka ya ƙwaci handset ta 20,000. Domin me? Yana so ya ɗan me? Ya ɗan sha wannan ƙwaya ya sha. Barin mutane kalle-kalle wasu abubuwa da babu gaira babu dalila daga cikin matsaloli, daga nan suna koyo abubuwan da wallahi zai baku mamaki. Jiya kawai ina kallon wani program a TV, Allah Ubangiji ya babu ɗana a gurin. Kawai sai na ga da namiji da namiji suna sumbata junansu, kuma normal. Aka ɗan yi abin farse, na gode wa Allah babu wani ɗami a gurin. Ina so in gaya muku akwai abubuwa da dama wanda suke zuwa su zuwa ɗan adam muguwar illa ba ku sani ba ta wa'annan hanyoyin shaye-shayen kuna gani. Kan nan na biyu, akwai wa'anda kuma kuke kallo shaye-shayen ya fara zama yayi. Duk wanda ya shigo gidan yanki normal ko ai ƙawarta ce, ina ganin kuna wannan tunanin, ana cewa ƙawarta ce, ana cewa kaza ne, ai abokin ɗana ne, shi mutumin kirki ne, ai wane ne, kaza kaza ne. Wallahi wa'annan sukan taimakawa yaro ya zo ya lalace. Tarbiyyar da ake zamanin nan ba irin ta da bace. A da idan ɗanka ya bar gidanka, duk inda ya je ruwa ta sha, ba matsala. Lokacin ba ma damuwa da ina ɗanka zai je, domin duk inda ya je akwai tarbiyya a gurin. A yanzu ɗanka in ka sake ya bar gurinka, har a cikin masallaci zai iya lalacewa. Cikin masallaci sai ɗanka ya lalace. Mun samu mutane da aka kama suna luwaɗi da yara a cikin masallaci.
A Islamiyya an samu ya an ɓata yara a Islamiyya. Malamin Islamiyya ma in ba a sa masa ido ne ba, sai a samu shi ma na sayan ƙwayan. Wata ran in ta rikice zai aiki ɗanka ya ce je siyo masa. Abin ya wuce inda kake tunani. Kenan zamani ne da ake sanya ne idanu, a sanya hannu, a sanya ƙafa, a sanya zuciya. Kan nan kuma zamani ne na faɗa da baki, ba zamanin shiru ba ne. Ɗanka wani lokacin sai kun ta yaƙi da shi kafin ya kai gaci, ba wai don kana ƙinsa ba, don kana so ya zama mutumin kirki kuma ya amfani kansa. Sana'a ta ƙwaya tana daga cikin sana'ar da take booming a duniya yanzu. Duk wanda ya zo ya fara ta, sai ka ga ɗan ƙanƙanin lokaci ya zama mai kuɗi. Ɗan adam kuma na sha'awar mai kuɗi, yana so shi ma ya zama irinsa. Hukumar da aka ce ta ɗauki nauyin abin, ta zo ta kula da abin, wani abin in ka zo ka sa ido ka gani, sai ka tarar da gaske aikin ake yi ko kuma a'a ana da ƙarancin ma'aikata. To shi ma sai in ce wani abu ne da ya kamata a tashi da gaske. Babu wata unguwa da ba a san waɗanda suke sai da waɗannan mai ƙwayan ba, babu wani mutum wanda yake ɓoyayye ne. Akwai wasu kemis kemis ɗin aikinsu ne su suke yi kuma an sani. Idan aka tambaye mutanen unguwanni sun sani. Wani lokacin damuwa ce, wani lokacin abin zai baka mamaki yadda ake introducing ɗin yaro sai ya fara shaye-shayen. Wani lokacin fatoyin wasu malaman sai ya rikice yaro. Zan baku misali ɗan ƙanƙani. Wasu na ce da ku ba ayoyi ba ne ake jawo. Wato wani yaro ne ya je, wani mutumin kirki ne ake ban labarin, irin mutumin arziki, kuma ana alfahari da ɗabi'ar yaron. Sai ya nemi wata yarinya zai aura. Da ya nemi yarinya zai aura, along the line sai shaiɗan ya shiga mai tsakani, sai ya fajirci da ita, sai ta yi ciki. Sai aka ce wai bari a rufe asiri. Da shi da ita sai suka danne suka rufe asiri, aka yi forcing, aka shiga aka ɗaura auren a haka, aka yi rufa-rufa. Yaro ya ci gaba da rayuwarsa. Da ya ci gaba da rayuwarsa sai damuwa ta fara zo masa. Shi yanzu yana ganin ya halaka. Bayan ya aure kuma sai idanunsa ne ya buɗe, ya ɗauki lokaci yana cikin damuwa. Wannan damuwar duk inda ya je sai ya ce Allah zai yafe masa kuwa, ya matsayin wannan ɗan? Ya rinka samun fatawa mabambanta juna. Ƙarshe sai ya fara yin wasu abubuwa kamar yana nema ya fita daga me hayyacinsa. Yaron nan ƙarshen ta kun san ina ya tafi? Sai ya tafi gurin wani abokinsa, ya ce shi yanzu baya jin daɗin garin gaba ɗaya. Sai ya ce ga ɗan wani abu ya ringa ɗan tsotsawa zai samu mai sauƙi. Yaron da a zahiri mutumin kirki ne sai ya fara wannan tsotsa-tsotsan, kuma tabbas in ya tsotsa zai ji lafiya ne lau. Domin babban matsalar ɗan ƙwaya, kun san mai matsalarsa? Shi mai laifi ne a yi. Domin na ce da ku lifestyle ɗin shaye-shaye sai an yi haramun. Idan kuma aka yi haramun, yanzu shi kuma rayuwarsa tana cikin mai kunci da tsoro. Da haka baya iya maintaining balance a rayuwarsa sai ya sha ƙwaya, domin ya san wala Allah yana da case ya fi 100. 'Yan sanda na neman sa, sojoji na neman sa, 'yan banga suna neman sa, ya yi laifi a can, ana kotu can, ya gudu can, yana cikin tashin hankali wanda ƙwayar ta jawo masa. Kan nan baya samun balance, ya kuma sha domin ya fita daga cikin mai hayyacinsa ya iya maintaining wannan rayuwar. Shi yasa da zaka zo ka kama ɓarawo yanzu wanda ya shigo ya sata, wato duk dukan da za ku yi masa a banza, bai ma san yayi ba. Da haka zai dube ka mana gasa maka maganganu, ka gama maganganu. Amma da za ka aje shi bayan kwana 3, abin ya fara ne, sai ka ji gabansa yana ne faɗuwa. Yanzu abin ya buɗe, yanzu ya fahimci ashe shi fa ɓarawo ne da gaske. Amma da gani yake shi daidai yake yi, ba a fahimce shi ba ne saboda ƙwayar. To shi ma wannan yaron cikin ƙanƙanin lokaci sai fara shaye-shaye. Kafin ka ce mai yaro mutumin kirki ma ya koma shaye-shaye. To ina kallon sai da abin ya zo guri na, muka yi maganganu, sai na koma ƙarƙashin ƙasa.
Na ƙoƙarin na nuna masa cewa laifin da ya yi a baya wannan Allah ba zai bi shi da wannan laifin ba. Na nuna masa kaza ɗan ma babu matsala, abubuwa dai masu ɗan ma'ana, ban sani ba ya daina bai daina ba, amma ina fatan a ce ya daina. Waɗannan abubuwan na da yawa sosai. Mata suna sha, kun sani matsaloli da ake da shi tsakanin miji da mace ɗan ƙanƙani wacce za ta zo ta kawo. Mazaje, waɗannan matan da suke shigowa cikin gidanku ba sa shigowa sai kun fita aiki. Idan kana gida baka san matarka tana da ƙawaye ba, ba ka taɓa gani. In kuma kana so ka gwada, kana fita sai ka rasa wa yake musu waya ta shigo gidan. Da haka mafiya akasarinsu daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 3 ake zuwa gidanka. 11 ka fita kana tafi aiki, ƙarfe 3 ka dawo, su ma sun watsi. Me yake faruwa a gidanka? Wallahi baka da masaniya, baka da iliminsa. To abin da nake son faɗa muku shine tashi za a yi da gaske mu gaya kanmu me gaskiya. Ita kuma hukuma ta fahimci duk irin bindigogin da ta raba jami'an tsaro ba za a iya warware matsalar tsaro ba sai an daina shaye-shaye. Wallahi. Kuma na biyu, wallahi na sani yanzu muka zo sai a ce a'a, doka ce ta ƙasa ta ba da dama. Boka shi ma problem ne. Boka ɗan tsubbu. Inda muke zaune a unguwanmu wani ɗan boka ya shigo mana ya zama mana problem. Shi yake ba yara irin ɗan tsafin nan na sata. In yaro wai ya shiga gidanka zai gama kwashe-kwashen komai ba za ku sani ba. To shi kuma aikin boka ne, kuma babu waɗanda suke ɗaure a boka ya gindi kuma irin mata. Ku kun sani, kowa sani, ba ɓoye-ɓoye ba ne. Shi kuma boka fitina ne, fitina ne shi. In ya shigo gari sai yawa garin ne rugu-rugu. Da yawa daga cikin waɗanda suke shiga dajikan nan suke yi ɗaya ɗaya wanda boka bai bashi maganin bindiga ba. Haka ne, ya bashi maganin bindiga, ya bashi maganin ƙarfe, ya bashi maganin ɓata, kaji mahaukaci, ya ba abin da bai bashi ba. Da haka sai ya tashi shi yana ganin cewa in ma ya ba abin da zai faru, in kuma aka kashe shi sai a ce ɓacin rana ne. Ina fata an fahimta. Kan nan ga kuma influence na wannan ne ƙwayar. Ya sha ƙwaya malamai in suka sha ƙwayar nan wasu ko duka ba sa ji. Duk abin da kai masa baya ji. Kuma in yana kallon ka yadda yake kallon ka daban. To aiki ne wanda wala Allah hukuma za ta yi. Misali kamar NDLEA a ƙarfafe ta, ba irin wannan kwaikwayon da ake ba, wannan wasan yara ake yi, wannan hana ƙwayan nan wasan yara ake. Tashi za a yi a ƙarfafe ta, inda wanda suke da dama a nan su faɗa haka, a ƙarfafe ta, ta zama tana daga cikin wasu al'umma wanda wani mace da ku jami'ai na tsaro masu ne ƙarfi, kuma a ƙara yawanta, kuma a shigo da al'umma a ciki. Domin waɗannan 'yan ƙwaya musamman masu sai da ita, a ga an kai abin mai ƙasa. Mu gane akwai kuma wani abu daban. Ɗan adam musamman 'ya'yanku su rinka ɗan samun lokacin fusa, lokacin ɗan walwala haka. Idan ka riƙe mutum bai da wata walwala, wani lokacin kana da ɗa ka ɗan riƙe sa ɗan tafi shan shayi mana. Ku gane idan yaro yana da wata hanyar da yake ɗan zuwa ɗan yi wani abu mai ɗan fusa, ɗan wani abu, sai ya manta da wancan. Idan ba kai masa ba zai nemi hanyar da zai wahala. Bari fito muku da abin a fili. Idan kana da 'ya'ya, wataran ka rinka ɗaukar su ko da a sati so biyu, maybe a sati so ɗaya, ko sati biyu so ɗaya, ko wata so ɗaya aka ɗauki albashi. An gane me nake nufi? Aka ɗauki albashi sai a yi, sai ku zo ku fita da yaran. A ɗan fita, a ɗan sai ɗan shayi, a ɗan sai ɗan wasu abubuwa, a ɗan yi ɗan abin, a ɗan yi ɗan zagaye, ba a makale ba. Domin idan ba kwa yi musu haka ɗin, to wataran zai bi abokansa ko kuma wasu su fita yin irin wannan abin, kuma daga nan gurin wani abubuwa da suke faruwa. Da yawa yaran sun lalace, wani ba mu sani ba. Akwai da yawa yanzu 'ya'yan suna shaye-shaye ba sani ba. Kan nan na gaba ku rinka gaya wa 'ya'yanku, duk 'yanku da za ta fita ko ɗanka, ka ce duk abin da aka bashi a waje kada ya karɓa.
Saboda duniya ta canza. Yanzu cingam akwai ƙwaya, alewa da ake sha akwai me? Akwai ƙwaya. Wani kawai zai zo kai dalla ga ɗan wannan. Kaga samarin suna dariya ko? Sun sani, sun sani. Mu kuma da muke iyaye ba mu sani ba. Shi yasa wani lokacin kun ga babban ɗanku, babban ɗa, ka ba shi ƙarfi a gida. Idan ka ba shi ƙarfi a gida, abinda idanunsa yake nuna masa yana gani, kai babban, kai uban mai, wallahi ba ka gani. Duk wani motsin da ake shi yana kallanta. Idan kuma ka kashe masa ƙarfi shikenan. Shi yasa wani lokacin za ga babban ɗanka ya wuce gona da iri ko wajen dukan yara ko sauransu, kada kai masa faɗa a gabansu. Ka ce daidai ne, ka ma karya shi, yi kaza. In kun shiga lungu ka ce kai ba a yin haka. Ƙannanka ne, kada ka yi kaza. Saboda su su riƙa kallon fa ashe yana da me wani irin fawa. To wannan yaron ɗan zamani ne, ya fi mu sanin abin da yake ne tafiya. Wallahi mu ɗin nan ba mu san komai ba. Na taɓa cewa da wani yaro, na ce ni ba zan ba ta hansar ba, sai ya bushe da dariya. Yaro ne ɗan ƙarami kusa da ni, ya ci baba ka bata ya fi sauƙi. Yi shi wallahi ka bata kawai, shi Allah ya ce wallahi ba ta ba kawai ka bata ya fi ma sauƙi. Ya ce shi ya san mata da dama wanda ba su da handset a gida amma suna da handset a makaranta. Ba ta da namba a gida amma a makaranta suna da me? Namba. Tana da komai, tana da Facebook page, tana da layi, tana da komai, amma a gida ba ta da waya. Sai ya ce gara ka bata ka ɗan sa idanu. To abin da nake so shine yaran suna da yawa, ƙuri lokaci ya yi ƙure, kamar da nake faɗa muku hira ce ba abin nan ba ne, amma dai abin da nake faɗa muku shine dan Allah mu tashi gaba ɗaya mu yi ƙoƙari. In ba haka ba wannan abin za ta ƙare mu. In yaran mu suka zama ƴan ƙwaya za su ƙare mu. Barin gaya muku na guda ɗaya, kun san yanzu ku yi haƙuri, kun san yanzu ƴan wa'anda ba ma musulmi ba sun ba fi mu samun ɗan sauƙin abin. Kun san dalili? Su suna shan giya, su suna ɗan shan giya. Da haka tun da shan giya is open, zai sha giya ba ta taɓa masa ƙwaƙwalwa kamar wa'yancan. Mu kuma nan gurin tun da ba a shan giya abu ne da ake yi ne a ɓoye, sai aka yi creating wasu abubuwa aka ɗora. To mu shari'a ta hana mu shan giya kuma ta hana mu wannan, amma bata ce ana shan soɓo ai, ana shan yawwa, ana shan kunun zaƙi, ana shan abubuwa. Ka dinga kawo wasu abubuwa a gida ana yin Allah ya hore, kuma a fita a ɗanyi ɗan wasu abubuwa yana da kyau. Yaro ya ji akwai wata hanyar da yake more rayuwa. Ina fata an fahimta, ba sai ya je ya buɗe na abai baɗan ba. Kuma dan Allah a samu lokaci yara a rinka ɗan me ɗan tattauna da su. Wani lokacin kada ka zo ka ce a wannan ƴarka ce, da Allah ɗan tattauna da su. Allah ubangije mana jagoranci. Ba na son ɗauki lokacin mu gaba ɗaya kamar da na faɗa muku. Na? Ok, ci gaba da karatun ne? Ai na ga ban fara da wuri bane, kuma na ga time ɗin da aka ce za a fara 10:30, ni kuma na fara kusan to 11. Shi yasa na ce bari ɗan saurara mana. Allah mana jagoranci gabaki ɗaya. Waɗannan harkoki na ƙwaya kamar da na faɗa da Allah a sani, amma dai waɗanda za su fara ƙoƙari gwamnati ce. NDLEA ɗin na ƙara mata ne power, kuma ta samu man power. A yi akwai wannan, akwai yadda za a yi, a yi sosai, a ta yawo. A ta yawo cikin unguwanni, a haɗa da masu unguwanni, a haɗa da su wane ne, a ta shiga duk wanda aka sai na sai da ƙwaya gashi a yi. Kuma ba irin wannan hukunci da muka samu, hukuncin mu ya yi laushi da yawa. Ƙasashen da yake da a serious, in sun kama ka kana sai da ita, kasan hukuncin. Hukuncin mai suke sawa? Kisa. To mu hukuncin da muka sa na ƙwaya yayi ne, yayi kaɗan gaskiya. A yi ƙoƙari a ɗaga hukuncin, ba don wani abu ba, don mu samu tsira. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
At-Takbir. Sheikh Idris Yunus, we sincerely appreciate your insightful and valuable lecture. May Allah reward you abundantly.
At this juncture, I may request from the representative of the chairman and also the chief imam of the center to request on behalf of the audience to ask Sheikh Idris Yunus to deliver this lecture to a wider audience, inshallah. Please, the management should look into this. The next item is the Quranic recitation by the male graduating pupils. As I said earlier, we are encouraged to listen attentively and remain silent while the Quran is being recited so that we may receive the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. Tafaddalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
التكبير، التكبير. I believe you can do better. التكبير. Jazakumullahu khairan for this beautiful recitation. The next is the recitation from the female graduating pupils.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
At-Takbir. At-Takbir. Allah reward you abundantly and bless you and guide you through your future endeavors. The next item is also Quranic recitation by class 2 pupils. Class 2.
عليكم ورحمة الله وبركاته أيها السادات الكرام. نحن طلاب هذه المدرسة المباركة وقفنا أمامكم لنقرأ ما تيسر لنا من سورة المعارج إن شاء الله. اسمعوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنه يرونه بعيدا ونراه Alhamdulillah.
And also, it is an honor to announce the arrival of Alhaji Yusuf Idris. Alhaji Yusuf, you are welcome to this occasion. The next item is the recitation of Siratun Nabi, as in brief history of the Prophet, by the pupils of class 2. They should come forward.
Aliyu yana zuwa.
Waye bai zo ba?
Ya zo.
Waye bai zo ba? Ku fara, ku fara.
Akwai Aliyu, Aliyu yana zuwa.
Ku fara na ce.
Malam Aliyu.
Waye Aliyu? To. Yi magana haka. Tafaddalu. An yi gaba kaɗan. Ba kai ba, kai matso gaba, kai je ka baya, kai ana ganin ka daga baya, yawwa. To, tafaddal, ku fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayyuhas sadatil kiram. Nahnu tullabu hadhihi al-madrasati al-mubaraka. Waqafna amamakum linuqaddima lakum shay'an min sirati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Isma'u man sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wane ne shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi? Huwa rasulullahi ila nasi kafatan. Shine manzon Allah zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa akhirul anbiya'i, kuma ƙarshen annabawa. Wa imamur rusuli, kuma shugaban manzanni. Ja'a bid-dinil islamiyya, ya zo da addinin musulunci. Alladhi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu, wanda ranar tashin kiyama Allah ba zai karɓi wani addini ba koma bayansa. Wa huwa min nasli sadati Quraish, kuma shi ya fito daga tsatson shugabannin Qurayshawa. Ashrafi qabilati, mafificiyar ƙabila, fi Makkatil mukarramati, a cikin Makka abin girmamawa. Wa yattasilu nasbuhu bi Isma'ila bin Ibrahim, kuma dangantakarsa ta haɗu da Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim, alaihi assalamu, amincin Allah su ƙara tabbata a gare su. Alhamdulillah.
At-takbir. Dalilin aiko annabawa kenan, wanda tauhidin nan shine dalilin aiko annabawa. Yara masu gabatar da karatun tauhidi, yara 'yan aji 1 su gabato. Ok, 'yan class 4B, class 4B, afwan.
الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سنقدم لكم مقالة فيما يتعلق بالتوحيد. اسمي موسى سان سماعيل مع أخي عبد القدوس آدم. اسمه من أصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟
هي معرفة عبد ربه وهو الله، ومعرفة عبد دينه وهو إسلام، ومعرفة عبد نبيه وهو محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي العبادة؟
هي كل ما يحب الله ويرضاه من القول والعمل، كالصلاة والزكاة والصوم والحج والدعاء.
كم مراتب الدين؟
مراتب الدين ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان.
ما هي الإسلام؟
هي الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج بيت الله الحرام.
ما معنى الإيمان؟
هي عقد بالقلب والنطق باللسان والعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة: هي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر بالقدر خيره وشره.
ما هي الإحسان؟
هي أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما معنى الله؟
ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين.
ما معنى الرب؟
المعبود المالك المتصرف.
الحمد لله.
التكبير، التكبير.
Assalamu alaikum. We stand before you to present you Nasheeda. Love, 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 love. I love Allah. I love Muhammad. I love Quran. I love Islam. I love Muslims. I love my daddy. I love my mommy. I love my country, Nigeria. Peace and unity in Nigeria. I am a Muslim. I thank you, Allah. May Allah put me in paradise, paradise. Daddy, mommy are all Muslim. My school in Islam, Darussalam Sifrim, up Aminu Kano Mission, Wuse to Abuja. Masalam, masalam, masalam to next year. Inshallah, inshallah, inshallah.
One, hubbi nabiyikum, the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, wa hubbu ali baitihi, the love of his household, the people around him, his spouse, his children, and all those Ahlul Bayt, wa qira'atil Quran, and the recitation of the glorious Quran. This is what each and every parent is encouraged to train his child toward. May Allah guide us to the right path. The next item is presentation of certificate To the graduating pupils.
Nasiru Abubakar Wamban Kabi, da ya ban dama in kira Alhaji Sagir Magayakin Yamman Bauchi don ya gabatar da certificate ga waɗannan yara da suka yi sauka. Na'am, Allah. Na'am. Na'am. Zan kira gashi waɗannan. Zan kira Abdurrahman Sani Sama'ila. Eh, ai sai Salim Tijjani Abubakar.
Takbir.
Idan an kira suna, yana da kyau ku yi kabbara don ku ƙarfafa su. Hanif Hassanu Ɗan Amu. Khadija Abba Abdullahi. Aisha Usman Ambursa. Fatima Usman Ambursa. Maryam Kabir Usman. Maryam Kabir Ibrahim. Hafsa Ahmad Bashir. Ɗan uwan. Baraka Abdulmu'min. Shamsiya Adamu. Ikram Usman Mala. Fatima Kuta Ibrahim. Humaira Ibrahim Ridwan. Aisha Abubakar Halliru.
Maryam Hassanu Ɗan Amu. Maryam Umar Dangi.
Wancan dan amu ta
Ita wannan ba ta zo ba, kawai ajiye ki. Ba ta zo ba. Yallaɓai, muna godiya, Allah ya ƙara girma. Zan kira deputy chairman na wannan center don ya zo ya bayar da alƙur'anai ga su waɗannan ɗalibai. Abdurrahman Sani Sama'ila. Salim Tijjani. Hanif Hassanu Ɗan Amu. Aisha Usman Ambursa. Khadija Abba Abdullahi. Aisha Usman Ambursa. Fatima Usman Ambursa. Maryam Kabir Ibrahim. Hafsa Ahmad Bashir. Baraka Abdulmu'min. Shamsiya Adamu. Ka cire wannan ɗaya ka ajiye. Ikram Usman Mala. Fatima Kuta Ibrahim. Humaira Ibrahim. Maryam Hassa Aisha Abubakar. Maryam Hassanu. Maryam Umar Dangi. Akwai mai an cire eh. Deputy Chairman Wamban Kabi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan kira Alhaji Abba Abdullahi don ya bayar da kyauta ga ɗaliban da suka nuna ƙwazo a cikinsu, mutum uku. Ɗaliban da ta ta uku a cikinsu ita ce Khadija Abba Abdullahi.
Babanta ne. Sai ɗalibar da ta biyu, Ikram Usman Mala. A takbir. Ɗalibin da ya na ɗaya, Abdurrahman Sani. Zo nan. Bai taɓa yin na biyu a makarantar nan ba, kuma mahaifinsa yana cikin sojojin da aka kashe a Maiduguri. Allah ya gafarta masa. Za mu kira Alhaji Namadi Ango, shine former chairman na PDP Zamfara State. Zai ba da kyaututtuka ga ɗaliban da suka nuna hazaƙa a cikin darussa da suke guda shida. Best in Tahfiz ita ne Maryam Hassanu Ɗan Amu masu soka. Best in Tartil, Abdurrahman Sani Sama'ila. Best in Hadith, Abdurrahman Sani Sama'ila. Best in Adab, Khadija Abba Abdullahi. Best in Arabiya, Maryam Hassanu Ɗan Amu. Best in Tauhid, Abdurrahman Sani Sama'ila. Bari mu ci, ya kamata. Baba, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu kira Alhaji Abdurrahman Tagwai, zai bayar da kyaututtuka ga school prefect. Head boy, Abdurrahman Sani Sama'ila. Assistant head boy, Salim Tijjani. Labor prefect, Nasir Muhammad. Sai Mu'azzim Muhammad Sani, shine mai kiran sallah na makaranta, Muhammad Sani. Sai head girl, Ikram Usman Mala. Muhammad Sani. Sai head girl Ikram Usman Mala. Sai mataimakiyarta Fatima Kuta Ibrahim. Sai health prefect da mataimakiyanta Maryam Kabir Ibrahim, health prefect. Sai assistant ɗinta Baraka Abdulmu'min.
Yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi. Zan kira Alhaji Ridwan Ibrahim don ya bayar da kyauta ga 'yan aji waɗanda su ne za su zo bayan waɗannan. Amma kafin nan zai bayar da kyauta ga best student of the year a cikinsu, shine Abdurrahman Sani Sama'ila. A'a. Ajin class 4B. Class 4B. Abubakar Sadiq B. Gashi nan. Wanda ya na uku a wannan class ɗin shine Zaid Usman Mala. Zaid Usman Mala.
Sai dai babansa.
Bai zo ba ne? Zaid Usman Mala. Mahaifinsa zai karɓan masa. Duba. Da Allah ku ɗan tsaya kaɗan. Mun kusan gama, ɗan tsaya kaɗan. Sai wanda ya na biyu a wannan ajin shine Musa Sani Sama'ila. Musa Sani Sama'ila. Wanda ya na ɗaya a wannan ajin shine Abdul Qudus Adamu. Abdul Qudus Adamu. Shi ya na ɗaya. Na. Masu soka.
Ko zai ba shi 100,000, second 50,000, wannan kuma 30,000.
A waɗannan.
Wanda suke sauka.
Na'am. Sai best in hadith a wannan ajin shine Abdul Qudus Adamu. Best in Tauhid, Musa Sani Sama'ila. Best in Hifz, Nur Danjuma. Su matso da sauri. Waɗannan za ka ba. Nur Danjuma ta zo kuwa? Ajiye shi a kan nan. Ba ni abu. Yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan Alhaji Ibrahim Ridwan ya ce wanda ya na ɗaya a cikin masu sokan nan zai ba shi 100,000. A ƙur'ani.
A Ƙur'ani. The best a Ƙur'ani, sai second shi, sai third shi.
Sai wanda ya na biyu a ƙur'ani, amma wanda ya na biyu a ƙur'ani 50,000. Wanda ya na uku za a ba shi 30,000. An gane ko? Yawwa. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai class 3, Umar bin Khattab. Zan kira Alhaji Usman Mala. Wanda ya na uku a wannan ajin, Halima Aliyu Mai Gari. Halima Aliyu Mai Gari. Halima Aliyu Mai Gari. Na'am. Sai wanda ya na biyu, Aliyu bin Aliyu. Juya ne. Wanda ya na biyu a wannan ajin, Aliyu bin Aliyu. Bai zo ba?
Amma mamar shi na.
Maman ta zo? To a miƙa mata. Ga ta nan ma. Zo ki karɓan mishi. Wanda ya na ɗaya a wannan ajin shine Faruk Alfaki Zangina. Best in Quran a wannan ajin shine Aliyu Lawal Idris. E, duk su ne. Best in Tauhid a wannan ajin Mubin Babagana. Best in Hadith Ummu Waraka Umar Abba. Best in Adab Anisa Baba Muhammad. Best in Adab Anisa Baba Muhammad. Allah ya saka da alkhairi. Zan kira Sheikh Idris Yunus, limamin MSS, ya zo ya gabatar da kyauta.
Ok, to sai ya gama.
Maimuna Bukar, ajin Usman bin Affan. Maimuna Bukar ita ne ta third position. Sai Khalil Muhammad Usman, second position. Sai Rabi'a Bukar, ita ta first position. Class 2. Ke ne me? Maimuna Bukar? Yawwa.
Ita ta farko ko?
Juya. Third position. The second position bai zo ba, bai zo ba ko?
Waye second?
A wannan first ce.
Ita ce first?
Eh.
Dan wancan yi first.
Eh.
Karɓar Babban ta yi third.
Eh. Best in
In kana so ka ba wa ɗanka ilimi yadda ya kamata, tun lokacin jurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kashe dukiya don a ba wa yaro ilimi. Akwai mutumin da zai iya ciyar da mutane 100 a rana ba tare da ya ji komai ba. Don me yasa ba za ka mai da hankali akan ina ɗanka yake karatu ba? Menene damuwar malaman? Menene damuwar makarantar a yi? Za ka ga a boko ana biyan yaro 100, is it? Kai wani ma ku kun riga da kun sani millions of naira ake biya akan karatun boko, amma nawa ake biyan malamin addini? Kuma wallahi tallahi ba ilimin da za ka ba wa yaranka, kai kanka ko mutuwa kai a cikin kabarin nan ka samu kwanciyar hankali, wallahi ilimin addini. Nawa nawa suka kashe dukiyan suka kai yaransu waje, ka je ɗa ya kai ƙaran uwarsa kotu. Me yake kawo haka? Babu tarbiyya, babu ilimin addini. Kwamiti na wannan waje na makaranta, kuna ƙoƙari na sani, kuma Allah ya saka muku alheri, kuma still ina daɗa jan hankalinku akan don Allah a samu a zauna a daɗa duba menene ya kamata a yi a taimakawa malaman nan, saboda ba za ka yanzu kai ka tafi aiki, wannan ya je nan, wannan ya je nan, amma kuma ɗanka ka turo shi makaranta, shi wannan malamin kusan ma wani ba da wani sana'a ne, yana mai da hankalinsa ne akan ɗanka ya dai ya samu ilimin addini. Wasu wajen za ka je ga ana biyan malami kuɗin, in ka ji sai ka ji daɗi. Wani wajen kuma in ka je gani, to me yake faruwa? Abin da kai kanka ka fita da shi a rana za ka ci shi, ko kuma a rana ma za ka ci a gidansa, wai shi ne ake ɗauka ake biyan malami. To ina jan hankalin iyaye don Allah da Annabi a mai da hankali kan haka. Ku kuma malamai ku yi tsoron Allah. Tsoron Allah da za ku yi shine amana ne aka ɗauko aka ba ku akan ku ba wa yara tarbiyya, sannan ku karantar da su ilimi na addini. To kuma ya kamata a ce ku ba da hankalinku a kai. Abu na biyu shine, saboda babu lokaci a ruguje, shine addu'a. Ya kamata, wato mutum shi yana ganin kamar ya haifi yaro, yana ganin in ɗansa ya masa addu'a ba zai same shi ba, haka ba ne. Mu haɗa kanmu da matanmu da 'ya'yanmu, mu dinga yi wa juna addu'a. Addu'a yana bin kowa. Ɗa ya addu'a mahaifi, mahaifi ya addu'a wa ɗa, mahaifiya ta yi addu'a ma mijinta, mijinta shi ma addu'a ya mata addu'a, zai bi kowa. Amma sai ga an faɗare ana ganin kamar addu'an juna ba zai ba, haka ba ne. Wallahi zai bi, zai bi. Don Allah na biya mai da hankali akan wani abu. Sai kuma abu na uku da zan faɗa shine, mata ku yi haƙuri, maza kuma ku yi haƙuri, amma gaskiya zan faɗa, wato babu lokacin da muke haɗuwa mu faɗi gaskiya wa junanmu sai in mun haɗu a irin wannan wajen. Abin da nake son faɗa shine, yanzu za ga an yi haihuwa a asibiti, a cikin 100 da ƙyar za ka ga an samu maza 15 ko 10, duka sauran mata ne. Sannan kuma kai ka zo ka auri mata ɗaya ka aje ta a gida, Allah ya baka lafiya, ya baka wadata, me kake nufi? Kuna nufin yadda wancan suke zuwa su je su kwanta a can suna ta haifan 'ya'yan shegu, mu ma haka muke so mu yi? To in dai ba haka ake so a yi ba, duk wannan Allah ya bashi ilimi, ya bashi lafiya, muna buƙatan jihadi a wannan wajen fa. Don wallahi jihadi ne, wallahi tallahi jihadi ne. Dan yanzu mata sun fi maza yawa. Wallahi mu yi tsoron Allah. Ku kuma mata kuma ku yi tsoron Allah, ku bar mazajenku in suna da halin ƙara aure, su je su ƙara aure. Da su je su ɗauko ciwo a waje su zo su kawo muku a gida. Wallahi tallahi ku bar su je su yi auren, ko dai ku taya su da addu'a. Mijinki ya zo, "A ina son ƙara aure kaza," ke baki da ƙarfin da zaki hana shi. Sai dai ki bi shi da addu'a, ki tashi cikin dare kina gaya wa Allah, "Allah ni dai ka gani da yarana." Dan duk tsoron ku kenan. A'a, za a kawo wannan, za ta kore ni a gida, za a kawo, ba shi ba ne. Wallahi ki yi addu'a, addu'a ba abin da ya bari. Babu abin da addu'a ya bari. Amma ba daidai ba ne ka ga mutum Allah ya bashi wadata, ya bashi lafiya, sannan ka gan shi da mata ɗaya. Wannan zaman ƙarya ne. Mu yi tsoron Allah, mu gaya wa junanmu gaskiya. Mu yi tsoron Allah, mu gaya wa junanmu gaskiya. Ƙara aure baya kawo talauci. Zan muku example a kaina, ni mata na huɗu. In kana gadaran ka cewa mutum a ƙauye ne zai aure, A nan inda kuke Abuja, ni ma nan Abuja nake. Ina da mata huɗu, ina da wajen yara 19 a duniya. Ina aikin gwamnati ma, na bar aikin gwamnati na cigaba da business na. Allah ne yake yi, shi yake ba da dukiyar. To dan me yasa kai tsoron talauci? Dan me yasa za ka tsoron talauci? Mu yi magana gaskiya wa kanmu. To ina ganin taƙaice abin da zan faɗa kenan. Don Allah nabi mu gyara ɗabi'u mu da halayen mu, kuma Allah ba mu sa, Allah mana jagora. Salamu alaikum.
A madadin kwamiti na masallaci, ina yi muku godiya ga baki ɗayanmu da aka samu dama aka halarci wannan taro na yaye ɗalibai da karatun Alƙur'ani mai tsarki. Daga farko muna miƙa godiyanmu ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya raya mu, ya faɗaɗa rayuwarmu ta zo har wannan lokaci, da kuma ya raya muna 'ya'yanmu, ya kuma yi musu albarka da Alƙur'ani. Allah mun gode, alhamdulillah. Sannan muna gode ma mai girma Sarkin Yamman Bauchi, shi ma da ya samu dama ya halarci wannan taro saboda ya ƙara karrama wayannan yara namu da Allah Ubangiji ya musu wannan ɗaukaka. Mai girma, mun gode. Sannan muna ƙara godiya zuwa ga iyaye maza da mata da suka samu halarta wannan rana ta farin ciki a gare su, gare mu gabaki ɗaya, ta yaye ɗalibanmu da Allah Ubangiji albarkace su da Alƙur'ani mai tsarki, da kuma wayanda suka nuna ƙwazo a matakai daban-daban na karatun Alƙur'ani mai tsarki. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya yi ma karatu albarka, ilimi albarka. Sannan muna gode ma malaman makaranta, musamman shi headmaster kuma limamin makaranta, Malam Umar Abba, saboda irin ƙoƙari da jajircewa da yake yi na tabbatar da cewa standard da aka sa a wannan santa kullum ƙaruwa take yi. Daga lokacin da aka fara wannan islamiyya kuma aka buɗe wannan santa, kowane shekara cikin ikon Allah abubuwan mu gaba-gaba suke ci. Kuma wannan saboda irin jagoranci na gari da kuma jajircewa da Malam Umar Abba yake yi a wajen gudanar da wannan santa. Mun gode mishi, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Kuma shi ne shi ma memba ne na kwamiti, amma kusan in ce ya ɗauke nauyin aikin kwamiti ɗin gabaki ɗaya. Allah ya saka mishi da alheri. Sannan kuma sauran ma'aikata da masu gadi da masu shara da na'ibin malam da sauran masu zuwa suna wa'azi, musamman shi Sheikh Yunus da ya gabatar da lecture, yakan zo duk Alhamis ya gabatar da darasi. Muna gode musu, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Da ƙarshe muna godiya ga dukkan 'yan uwa da Allah ya ba su dama da ikon da suka halarci wannan taro. Muna kuma roƙon Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai hajiyoyi guda biyu da na son gabatar da su tun a farko, amma sunan ya shige mun. Ɗalibai na ne waɗanda duk inda su aka ɗau lokaci sai sun nemi, sai dai dunkule ne bai shigowa. Akwai ɗayan na fi kiranta da Hajiyar Bila, sai kuma ɗayan maman 'yan biyu. Dukansu na ga suna ta kallo na, na ce to bari gabatar da su. Gaskiya mutanen kirki ne, mutanen alkhairi, ba a ɗaukar lokaci sai sun nemi sun ji wani hali nake ciki. Sannan akwai Hajiya yawa Hajiya Husaina, Allah ya ƙara mata albarka. Ba zan ƙarasa sauran magana. Sannan akwai ɗan uwa wanda shi ma ya bayar da wani dunkule akan a baiwa malamai, ya ce kan faɗi sunan shi. Allah ya taimaki mai sarauta, ya ƙara masarautarsa girma da ɗaukaka.
Nashi daban ne.
Ga wani dunkule shi ma da ya bayar. Kuma abin da ya bani sha'awa, nasihan da ya gabatar ga mata, nasiha ce mai tsada mai daraja wanda ya kamata su kiyaye ta a cikin Insha Allah ni zan fara shiga gaba, 'yan uwa su biyo ni a baya.
Allah ba su gane ba.
Allahumma salli ala Muhammad. Na shi ma ɗalibi wanda